Ya Ya kashe.
fara?
Kunna masa mic ɗin. Ok.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي.
Mun gode, mun gode. Chairman ɗin 'yan acaɓa.
Masu albarka, matasa wanda suke wannan guri da yayuna da ƙannena da abokaina. Ya, wanda ban san da ba zan kira sunana a maimaita. Sunana Yahaya Musa Darazo, wanda ake masa laƙabi da Maliyan Al'umma. Jama'a, 'yan uwana matasa, 'yan uwana matasa, kowa nan guri ya san halin da muke ciki. Shugabanci ne kowa ya taso ya ga ana yi, amma me aka ƙaru da shi? Me matasa suka ƙaru da shi? Me kuke gani? Me aka muku? Wa yake tunawa da ku? Kuskure an daɗe ana yin sa. Ina so mutane su gane cewa duk wanda ya fito neman shugabanci ba wai karatunsa ake dubawa ba, ba zurfin karatu ba ne abun, ba gata ba ce, ba waye iyayensa ba ne. A'a, ku duba nagartar mutum, waye ne yake da nagarta, waye yake kwatanta adalci a iya matakin da ya samu na rayuwa. Ko da yankan farce mutum yake yi, in dai adali ne zai kwatanta adalci. Muna so mu yi yaƙi domin ku, kuma ku kaɗai ne za ku kai mu. Mun dogara da Allah, mun dogara da al'umma. Muna neman goyon bayan ku. Allah ya gani ba mu da son zuciya, kuma ba za mu ba ku kunya ba. Muna so ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri, ita siyasa wani abu ne da yake da sarƙaƙiya. Kar mutane su zo su ruɗe ku da kuɗi, su sa ku zama mutane ku da gurbi. Duk yadda mutum mai nagarta yake, ko ba shi da kuɗi, ku yi haƙuri, ku sadaukar da lokacin ku na rana ɗaya, ku masa kara, domin muna kyautata masa zaton alkhairi. Wayannan mutanen dan kuɗi suna da kuɗi, to amma ba su da nagarta. To me ya amfanin zaɓen su? Allah ya gani, wallahi tallahi, idan ba mu mai da hankali ba, mun samu mutane wanda suke da nagarta, wanda a tarihin su kuka bi tun daga farko har ƙarshe, mutane ne masu tausayin talakawa, mutane ne masu lura da al'amuran mutane, mutane ne masu mutunta ku. To irin wayannan mutanen su ya kamata ku zaɓo. Muna ba ku tabbaci, in Allah ya yarda ba za mu ba ku kunya ba, ba za mu ba ku kunya ba. Wannan kujera ta ku ne, wannan kujera kowa ya sani wakilci ake turawa, duk abin da ake samu naku ne. Idan ba mu ba ku ba, za mu ƙara dawowa neman alfarma gurin ku, kuma da hukunci, kamar yadda ake ƙoƙari a yi hukunci a kai a wanda yake kai yanzu. An aike shi amma bai je aika ba, ya karɓo aika amma bai dawo ba. Saboda haka mu za mu je mu karɓo muku aikan ku, za mu dawo mu karɓo aikan ku. Allah ya yarda ba za ku da na sani ba. Allah ya yarda ba za mu bar ku ba. Za mu zo mulkin nan tare da ku, kowa za a ba shi damarsa. Duk wanda muka je neman alfarma gurinsa, kuma za mu je mu karɓo, kuma wallahi za mu kawo masa. Allah ya yarda kowa sai ya alfahari wannan kujera. Daga ƙarshe ina muku godiya, kuma ina muku fatan alkhairi, ina kuma ba ku haƙuri. A yi haƙuri, a jajirce, a ba mu goyon baya. Iyayen mata da ƙannenmu da suke gida, a isar musu da saƙo. Wallahi ba ku zaɓi kura gurbu ba. In Allah ya yarda kun zaɓi nagartacce wanda kuma zai ba ku kunya ba. Ni ba na ta kaina, ba damuwa ta kaina ba wallahi. Idan dan kaina ne ba zan nemi komai ba. To amma halin da ake ciki ya zama dole mu faɗa domin ku. Ku